أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin gingima gingiman watan duwatsu, wanda ana kiran su watadu da Larabci. Su ne za ga duwatsu irin wanda kamar misali za a iya cewa dutsen Uhudu ko wasu dutsuna da suke da girma wanda an ce a ƙasan su ma ba san iyakacin su ba sai Allah. To ga abin da Shafir Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 371, babu da wayo, babu da yake magana akan harbu da wayo, yake cewa mawarkin gingima gingiman duwatsu manyan sarakuna ne wanda za a haɗu da su, musamman ma mutum ya gan shi kan wani dogon dutse, babban dutse mai faɗi wanda za a gani misali kamar dutsen Gyambu, wanda idan ka je za ka iya samun awanni kana tafiya baka zagaye shi ba. To irin wannan duwatsun haɗuwa da wasu manyan sarakuna ne da za a yi mu'amala da su, musamman ma ka ganka can samansa, wanda mai yiwuwa kuma in sun ba da shawara a mu'amalan, to mutane za su ba su shawara kuma su ma za su ɗau shawaran kuma za a samu arziki a hannunsu. Jama'a, mafarkin gingima gingiman watan duwatsu mai yiwuwa ƙila mai yiwuwa manyan malamai ne, ƙila mai yiwuwa manyan sarakuna ne, ƙila mai yiwuwa manya-manyan masu kuɗi ne, dan su ne suke riƙe da duniya. Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.